Salamu alaikum jama'a, sunana Hadiza Aliyu Gabon yadda kuka sani. Kun san ku cewa za ku iya sauraron waƙoƙi na Hausa na da da yanzu a channel ɗinmu na YouTube, a channel mai suna Zinariya Hausa TV kuwa? In baka sani ba, to ka sani a yau za ka iya ka je ka yi subscribing, sannan ka danna ƙararrawa rubutu ka saurari waƙoƙin Hausa. Mun gode.
Mun same ku lafiya? Wallahi alhamdulillah.
Ajiya, ina wuni? Ina gajiya gida? Ya iyali fa? Ah, alhamdulillah. Uwar gida ko ta ce me godiyar ta a gare ki. Ta ga sako, ta gode, ta ce Allah saka alkhairi. Na gode. Ai mai girma, ba wani abu da za a yi.
Bari ba komai, sai dai gobe.
To Allah shi kai mu.
A gaida iyalin.
Za su jin Allah da. Na gode.
Ai sanda dawa.
Yawa.
Na ce abinci ya kammala. Idan ka yi wanka sai ka same mu a dani.
Wallahi kaman kin san yunwa nake ji.
Daddy, sanda zuwa.
Maira tana har yanzu tana nan da wannan latsa-latsan wayan nata. Na fuskanci wannan yarinyar bata damu da karatunta ba kamar yadda ta damu da wannan latsa-latsan wayar. Kuma hajiya, yanzu dan bana nan ba dan kwali akan yarinyar nan, dubi Humaira, Amira ita ma ba dan kwali.
Kai haƙuri, haka nake fama da ita, ba ta jin magana. Amma tunda ka dawo yanzu sai ka taya ni.
A to ko gudun wannan mutanen boyen da za su shiga kan nasu su zo su hargitsa su ba a duba. A ya kamata a dinka duba. Ko dan bana nan. Kan na dawo na zo na tarar da ke ba dan kwali a dining. Ke ma a samu ki. An shegantaka ce wannan ba za ta yi ba. Zuwa miki ido kenan za a yi.
Idan iyayenki kowa yana cin abinci, ke ba za ki ci ba? Kina nan kina ta fama da waya. Idan ba za ki ci abincin nan ba, ki tashi ki tafi.
Momi, wallahi ba abin da ta ci.
Daddy, ina da tambaya.
To me ce tambayar ta?
Wai me sunan taliya da Larabci?
Ai ba wahala. Sunanta nama.
Kai Faisal, amma wannan abincin ya maka daɗi.
Kai, kin gani fa ba santi ne ba, tambaya nake.
Ya yi fesa, wallahi Allah santi.
Ku dakata.
Bai santin ne.
Kowa ya ci gaba da cin abincinsa.
Ina zuwa.
Hello. Eh, mun riga mun zo mun kama hoto mun ci abinci, kai kaɗai muke jira. Kai, Leo, kaga wannan mara mutuncin ya kashe mu.
Idan Allah ya kashe waya.
Ya kashe mun waya.
Ato, dama ina gaya miki, na ce ki haƙura da abin da Allah ya sa kika yaga. Allah ya sa masa albarka, kin ce ba haka ba. To gashi nan mun kashe kuɗin jirgin mu a banza.
Au, haka zaka ce, Leo?
To ya yake so in ce da ke? Ni fa na san halin mutumina, daga ya harka da mace sau ɗaya wallahi ya daina yayinta. Ke ce kalata ki ce ta kaki he da na ce mai zaman mai zaman kika ce sun biyo shi. Ke bari in gaya miki, wallahi ke kin yi sa'a ma da kuka kai har wannan lokacin da shi. Dan ni wallahi ban yi tunanin za ku kai wannan lokacin tare da shi ba.
Wallahi ciyaman bai isa ya mun wannan kora da halin ba, wallahi bai isa ba. Ni ba ganga ba ce, bare ya ci moriya na ya yada koranta.
To Ashanti baby, me kika taka a zuciyarki? Me kika taka dan Allah dan Annabi, saboda na ga kina ta zazzakewa, me kika taka?
Kai ka haɗa ni da ciyaman. Ina buƙatar ka sake haɗa ni da shi.
Ke dai kina da matsala dan Allah yayata.
Wai me yake nema a wajen ciyaman dan Allah? Wai bakin zara zaren ba?
Ba maganar kuɗi ba ne, Liyu.
Na shiga uku. Duwawu ya gudu ya bar zani. Dama akwai wani abu da zai zo ya shiga gaban kuɗi yanzu a wannan zamani kanwata.
Sosai ma kuwa.
To menene wannan yayata?
So. So shine wanda kuɗi baya iya sayan sa, Liyu.
Kina nufin kina son hanya da gaske?
Sosai ma kuwa Liyu. Inda sun samu nema ya aure ni. Tun da nake ba wanda ya taɓa dungure min hanci ballantana ya ɗaga hannun shi ya mare ni. Yana mari na a take na ji duk duniya ba wanda nake so in ba shi ba.
Ki gafarce ni yayata, amma ina tunanin kin samu taɓin hankali ko?
Haka ne gaskiyar ka Liyu. Wanda ya kamu da su, ai dama bai cika hankali. Ina so ka fara tunani ya za a yi magan shi.
A'a yayata, in ke mahaukaciya ce wallahi ni da hankali na. Mutumin nan fa ciyama ne na karamar.
Dakata. Dakata Liyu. Wayannan kuɗin suna ɗaya daga cikin abin da na ɓamɓara a hannun shi in ka iya nemo shi a daren yau.
Eh, Alhaji ga na ƙara so. In shigo da shi ne? Oh, okay to, sai ka fito.
Ahmad, na gaji.
Alhaji, Barka fitowa.
Ashe kana kusa.
Wallahi ai ne ta kiran MTN line ɗinka kuma sai na ji kashe shi ce dai bari in gwada ita ɗin sai kuma Allah ya sa ya shiga.
Ai dama na ce maka zan kashe. Kuma ita salat ai ba kowa muke ba in ba irin ku ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa.
Gaskiya ne. To ga Eh, na an zo da shi.
Ya an kawo? Miliyan 11 ne dai ko?
Eh, 11 miliyan ne Alhaji. Rufe kuma?
Eh, abinda za a yi. Ka bar motar taka a nan. Zan baka makullin waccan motar sai ka tafi da ita. Sai kuɗin su kwana a nan. Gobe da safe in za ka tafi ofis sai ka biyo sai ka ɗauka.
Okay. To amma Alhaji me dabaran haka?
Wanda zai karɓi kuɗin ne da ƙarfe 10 suka ce za su. To amma daga baya sai min waya ce ba komai da safe zai zo ya karɓa. Shi yasa ka ji na ce a bar su a nan, ni sun ya zo ya karɓa, in za ka tafi ofis sai ka biyo ka ɗauki motarka.
Eh, gaskiya haka ne Alhaji. Kuma ni ma dama kafin in taho sai da na yi tunanin bai kamata a ce na fito da kuɗi haka ba. Banda matsantawa da kai gaskiya ban yi niyan zuwa da kuɗin yanzu ba. Niyya na yi sai da safe kamar ƙarfe 8 sai in taho maka da su.
Ni ma hakan ne, to amma ka san waya ya bugo min ya ce yana da buƙatar kuɗin a yanzu. Shi yasa ka gani ma na damu. Tunda dai har ya alƙawari ya mana wannan mu ma gara mu ɗan daɗaɗa masa.
Amma Alhaji ni dai hankali na bai kwanta ba. Kana ganin barin kuɗin nan a cikin motar nan ba ganganci ba ne kuwa?
Eh to, ganganci ne ba ganganci ba ne, amma ai kakan yi dabara ka yi bazata. Yanzu wannan ai babu wanda zai zaci cewa mun ajiye miliyan 11 a cikin motar nan.
Gaskiya kam Alhaji. Ko miliyan 1 ma ai ba wanda zai tunanin an bari a mota.
Ka san su kuɗi in kana so ka yi bazata ka ajiye su inda ba a tunanin za ka ajiye su sai ka ajiye su a nan.
To Allah ya sa ka shi ya fara.
Amma yanzu ga wannan makullin sai ka tafi.
Okay, to bari in sa ta a can.
Yawa.
Sai in fito da wannan.
Sai ka fito da wannan.
Sai da safe.
Sai da safen.
To ma haji. Sai mun haɗu.
Allah za a koma. Za a koma.
Wallahi zan koma.
To yalla bai abin da baka ce komai bai.
To gashi dai ba yawa.
Allah ya maka albarka. Allah ya tsare dukiyarka.
Amin.
Allah ya kare ka.
Amin, amin.
Ai zuwanka ya fi zuwan mutum dubu gidan nan. Na rantse da Allah yanda ka bani. Allah ya kawo dubu. Allah ya maka, Allah ya maka ciyama. Allah ya maka ciyama. Allah ya maka ciyama. Maji. Allah ya maji. Ka lafiya. Allah ya kiyaye, a gaida gwaggo. Tun ya ɗau naira 20,000 ya baka. Abinda gida ba za su yi maka ba kana gadi a mutum. In ka ga kyauta sai dai hajiya. Farar rana ke.
Ku yi subscribing wannan account ɗin domin ganin irin waɗannan sababbin ayyuka a cikin YouTube.
Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai, ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa ƙilin.
Mun gode.